آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Wannan ai gajarta. Ai gajarta. Wannan. Amin ya rabbi, amin fiyaro. Ai gajarta wannan. Samu da abu ya. Amin, amin ya rabbi, amin. Hanzarta. To jama'a, arar risalan muga. Eh? Ba mai risala? Eh, matani. To jama'a, alhamdulillah, gashi ƙarfe nawa yanzu da farko, saboda muna son a dinga mura'atin lokaci, farawa da tashi ya zama akan na'am 4. To an makara kenan. Ina son da inda biyar ta yi sai a yi mun ishara. Awa ɗaya za mu dinga zama insha Allah, ba za mu dinga wuce 5 ba. To amma tunda an makara sai a kula, 5 ɗin dai za mu tashi insha Allah, tunda farawa ce. Na'am?
Sati mai zuwa sai a tanadi.
Eh, wanda zai dace ba. Gyara. Jama'a, wannan littafi mai albarka wanda aka fi sani da risala na babban malamin nan, ɗaya daga cikin manyan ginshiƙan mazhabar malikiya, a Sheikh Abu Muhammad Abdullahi ibn Abi Zaid Alƙairawani. Dama mun yi karatun wannan littafin a nan, amma ba a nan muka fara ba. Daga zawiyar Shehu Abdullahi, shi zawiyar Darut Talif, a nan na fara shi, kuma a nan muka yi hatama kamar 1990, ina jin da uku ne muka yi hatamarsa, 1993, shekara 20 kenan. A nan masallacin muka yi hatamar, amma mun fara karatun ne a can a Daru Talif. A gaskiyar zance yanzu nake tuna wani abu ma wanda ya kamata a san shi. Ba wannan ce farkon zawuyar Ashabul Kahfi ba, ba ita, ana cewa ita ce ta farko, amma a gaskiyar zance Daru Talif ce ta farko, ita ta haifi wannan. Domin ba zan manta ba, shi ma nan karatu ne, tarihin wannan kuma ya faɗo da wannan karatun, saboda kullum na tashi magana sai a dinga cewa ga wadda duk ta haife su, to ita kuma tana ji, za ta ga ba a yi mata adalci ba. Domin yadda abin yake jama'a, shi karatun da na fara shi da izinin malam, Allah ya ƙara masa rahama, a Jami'u Bazil Ashabi, to anan nake yi kullum da yamma. In mun gama yi da malam, da yake malam yana tashi da wuri, shi kuma ya fita, wani kuma sai in zo da ni da sauran 'yan uwana, kowa da 'yan almajiransa da inda yake zama ya yi. To in malam yayi ya fita, muka yi gama karatu ya fita, mu kuma sai mu zauna. To wannan muna izinar cewa a maƙyanƙyasa ne, ba za ka sa wani a lissafin ka ce a lissafin abin da ka assasa, sai dai zama farawa. To amma bayan mun tafi Iraki da na dawo, sai Allah ya sa mun san in kaɗaita In assasa wani abu wanda zai zama ƙari akan abin da malam yake ko malam ya assasa. To sai na nemi izini, na ce da malam bayan data da Iraki, na ce na yi sabo da zama a keɓe ba a jikin malam ba. In an min izini, ina son yanzu ma bayan na dawo zan bar gidan Ƙadiriya a irin guraren da malam yake da su, zan nemi izini in koma wani gun. Tunda malam ya fahimci duk a cikin manufa ce mai kyau, take min izini kuma na zaɓi in koma Darut Talif. Ya bani wajen zama a gidan, na koma. To abin sha'awa, a muƙaddima nan a cikin tarjama juz'i na 1 an kawo wannan abin sha'awa. Kun ga bayan mala ya bani ɗaki a gidan Darut Talifi na koma, kuma sai ya zam zauren da malam ya gina, wanda yake ce masa zauren malam mai zaure. Wannan zaure a shi duk ake zurufu da shu'unu na a'ila da 'yan tarurruka ne. Wani lokacin ma zafi ne zai sa a nemo a kori kura, ɗibi yara da iyalan gida da mutan gida a tafi can. Amma wallahi dattijan nan da na ɗauko rigima na zo na same shi, sai na ce wannan zauren da ya gina don maslahar iyalinsa, na ce a nan nake so ya min izini zan mai da shi makaranta. Ku duba girman wannan abu, kuma shi bai da wani bayan wannan ɗin, wanda ni ba na gane ma wato rigimar ma abin sai yanzu. Kuma abin da zai sa ba zan gane ba, faɗin ƙirjin wanda nake shatuwar rigimar. Jama'a, da na zo na gaya malam, na ce ina neman izini wannan ɗakin da ya gina zauren mai zaure mai da shi makaranta, sai ce na maka izini. Ya haƙura da shi. Na je na kafa karatu. To ita ce zawuya ta farko, wannan ita ta haifi nan. Wannan zauren shi ya haifi nan. Bayan na gama karatun, alhamdulillah, mutanen Gandu da mutanen sama can unguwannin da ya sallar ne ina ne, ana cika sosai a karatun, sun fi yawan wannan mutanen. Saukar ma shekara 20 yau, 1993 muka ya tama a nan, shekara nawa? To kafa makarantar kuma dawowa ta daga karatu. To abin sha'awa, albarkar ikhlasi, na kafa abin ina ta yi, ina ta yi, sai su kuma jama'ar suka yi sha'awar a dasa zikiri. Malam ya ji ya kafa mana, ya buɗe wannan da'ira wacce ita ce da'irar Darut Talif. In za ku tuna, akwai shekarar farko da na fara fita maukibi da halarata ta kaina, tun daga can na to muka zo gabara muka wuce. To yadda karatun yake jama'a, ana cikin haka, kafin in tafi karatu Iraki, mala ya tsaga mana guraren nan, ni da 'yan uwana, an ba shi gun da zai gini wannan kafin mu tafi Iraki. Da na dawo, na tashi da na koma Darut Talifi. To kuma wani sirri na Allah, karatu yakan kama a Darut Talifi, har ma na buɗe rassa, ‘yan makarantar su ma suna sun buɗe wasu makarantu. To sai gaba ɗaya sha'awata sai ta koma Gandun Albasa ko kuwa Hausawa Sabon Titi. Tunda na kasfa karatu ya karu, na kafa halka ta zikiri, Ta karɓu. Malam kuma ya je ya buɗe ta. Wallahi wannan abu daban mamaki a ciki. Jama'a, sai na ji na samu malam. Na ce, a karmakumullah, ina roƙon alfarma. Wannan fili da aka yanka aka bani a ma'ad, a karɓe shi a bani fili a Darut Talifi. To, malam yadda ya gana kafa abun nan ya kafu, sai yadda cewa zai musanya mu. To, ban sani ba, Allah shi ne masani. Daga Allah ne kai tsaye ko shi ne ya sa baki, tashin ya gagara. Ya nuna min ya amince, amma me ya hana in taso, in tashi daga nan in koma can? To, a nan abin mamakin ya faru. Takardar da aka ba mu, wadda malam ya ba kowa ta cewa na mallaka maka wannan waje, duk sadda ka samu ikon gina ka gina ka zauna. To, ban san ba yadda aka yi tana hannun Malam Askiya, ko ba shi ne ya aje mu, ko kuma tattara masa aka yi na ɗakin mu, tana dai gunsa. Sai da ne malam wannan magana sai ce to kawo waccan takarda sai in rubuta ma waccan, sai a baka a can. Malam Askiya nemi takarda rasa. Wani abu ne na Allah a abin. Ni kuma gashi na matsa lamba ƙwarai akan cewa sai na tashi daga nan na koma can. Shi kuma malam ya matsa lamba sai na kawo mai takarda. Ba zai rubuta mun wata ba sai na kawo wadda ya ban. Ita kuma aka neme ta aka rasa. Ka ji sha'anin Allah. Na ɗau haƙuri cikin ɓacin rai, na zo na fara gini a nan. Ashe kuma shi akwai shirin da yi. Ashabul Kahfi ya aji. Dan yanzu ita waccan zawiyar ma da yake lamarin magada ba ma gidan yanzu, duk an daddatsa shi, da can muka kafa karatun shi zai zama temporary ne. Da yanzu gun da za a yi karatun ma babu. Sannan kuma ba batun na yi alaƙa da, ana duba min lokaci, wannan ma fa karatun ne. Ba batun na yi alaƙa da Ashabul Kahfi, don ai maƙotaci ta jawo alaƙar. Da ina can Sarkin Himma, da ina can, ai kun ga wannan hasken da babu. To kuma a can ina za a sa wannan harsasan? To wannan sirrin ne. Takarda ta ɓata, malam ya ce sai na bashi takarda. Ni kuma na neman takarda na rasa. Sai da na nisa a gini a nan, sannan sai ga Malam Askiya da takarda ya kawo mun. Na kashe kuɗaɗe a nan. Ya ga takarda ya kawo mun, ko da ina ta cigiyarta. Na ci ta ana ta zo a makare. To sai sirri ya fara bayyana na abin. Daga al'amudin nan zuwa nan, abin da ya nan ofis ɗin malam kenan. Nan kuma da muke nan aji ne. Waccan gun ma aji ne. To, da ofis ɗin, da wannan ajin, da wannan, sai Allah ya mai da su kufai. Ga makarantar a lokacin ma ta cika har yamma da safe ake saboda yawan ɗalibai, amma Allah ya hana a gyara su, ya mai da su kufai. Shi wancan gumma da kuke alwala da inda ɗakunan su suke nan, waɗannan ɗakuna, sunansa ma ɓamɓarokiya. Ɓamɓarokiya, in yaro ya laifi, to Malam Falalu zai kamo shi ce bari a kai wa ɓamɓarokiya kai. Sai yaro ta kururuwa, yana zaton ɓamɓarokiyan wani abu ne na gaske, saboda yana ce da giza-giza da abu a cikin gun. Kufai ne, cikakken kufai.
Ashe sirrin wannan abin ne ya mai da su gun kufai. Ina fara wannan, to can ya zama na yi nisa, sai dai daga nan in je in dawo. Sai na kuma zuwa gun malam. Na tsallake muku, ban baro gun ba sai da na nemi izinin dungun gidan na daga yamma mu fito da makarantar waje. Take malam ya ce na bayar a yi. Akwai Alhaji Abdulkadir mai gashin kunni, Allah ya ji kansa, yana ta tana ta sadaka abin nan, wakafi da gina makarantu da masallatai. Ai ina zuwa aka haɗa abin gamo da sa'a, na ce mai ga waje da malam ya bayar a yi masallaci. Ina faɗa masa ya kwata su kamar gobarar daji, fa ya gina masallaci. To kuma ban ma dawo da karatun cikin gun ba, dawo zamana kuma ya dawo nan. Ban taɓa karatu a cikinsa ba shi masallacin, sai dai sadaka jariyar da ni na ta musabbabin gina shi. To abin sha'awar ina ta faɗa muku wannan abu, kun ga mallam ya ɗauki a wannan zaure ya ci ya ban mai da shi masallaci. Na kuma zuwa na ce sai kuma yanka gidan ya bani a masallaci, kuma cewa ya bayar, aka yi masallaci. Ya dawo nan ofis ɗinsa da yake zuwa ya rubutu, sai kuma na zo ce da malam kafin ofis ɗin nan kufan da yake shine jikin gidana, sai na je na ce da malam wannan kufan aji na jikin gidana ina son a ban shi in yi masallaci. Babu wata inda inda malam ce na baka. Sai Allah da ikonsa muna ta tunanin ya za a yi a gina. A radda malam ce ya bayar ɗin, sai Allah ya ka Alhaji Hassan al-Basri. Sai nake gaya masa ai ga abin da malam ya na bajinta, wannan aji ya ce ai masallaci, sai ce ni kuma zan gina. Da ya zo aka fara aiki, na je ne gaya malam ne mai albishir an samu mai gina gu. Sai dai kuma ana ta maganar masallacin ba zai girma ba, zai zama kankani. Amma fa ina jin nauyi saboda lokacin ga teburin malam, ga kujerunsa, ga ɗan firinjinsa, ga nan yake zuwa gana da baki. Amma ba inda za ta yi mu ƙara masallacin sai dai fa a shigo da ofis ɗin. To saboda lokacin da ƙuruciya abubuwan gadangadan sai ka tinkare su. Haka na kuma tinkaran malam kai na tsaye, na ce akramkumullahu, na kuma zuwa neman wata alfarmar. Ce ta me kuma? Na ce masallacin nan an samu mai ginawa, sai dai zai zama kankani. Inda za a amince ofis ɗin nan sai mu shigo da shi ciki. Wallahi radda nake cewa zan je in tambayo malam a rushe ofis ɗin nan, akwai waɗanda da suka ji na dawo da cewa ya yadda, sannan suka yadda hankali na rasu, su zato suke yi hauka na je na yi, suna jiran da yadda za a karki. In je in ce ya ba da wannan, ya ba da wannan, kuma na je na ce ofis ɗin da yake ciki shi ma. Sai suka gani na fito ina ta fara'a. Na ce na je malam ya ce ya yi izini a rushe ofis a yi masallaci. Ga ofis ɗin nan, ga shi nan, daga kan al'amudin nan zuwa nan shine ofis ɗin. Jama'a, aka rushe shi, yau ga mu a ciki. Sai aka zo matsalar ba gun alwala, ba farfajiya, ya zama tsakiyar gini. Na je na ce da malam ina neman izinin ɗaya ajin da yake gefe a yi gun alwala. Malam ya ce je ka yi. Gashi nan an yi gun alwalan. To kuma bayan nan sai Allah kuma kimsa min batun cewa a yi makaranta. Amma ni abin da nake ta so kullum abu mai malam ya mai zan ƙara. Sai na ce a nan zan tsafa in gina wata a matawa wadda ƙari ce a kan ta malam. To ita ce wannan da kuka gani. Eh, in kun duba cikin muƙaddima za ku ga tarihin ginin sai da na kilomita 7,000 a ƙar, mana a mota ba a jirgin sama. Aka samu masu wayoyin nan a taimaka mana tarihin da na yi ɗin nan mai yawa, to a kanta ne wannan ƙarama alƙiyamar ratsa sahara Bilma.
Tun daga Kano har Ɗarabulus, sai da ta kai ga mun fito da jaki a rijiya mun sha ruwan. Jama'a, sahara ce ana tafiya, dan kwanan shan ruwa ciki ba zai kashe kishirwarka ba, saboda sahara yadda take. Mutum yana bata awa 2 3 ya mutu, ruwan jikinsa ya kafe. Kawai fa haka zaka ga kalweweniya tana wato zafi ya zafi ba danshi, wannan abu zaka kamar ruwa, kishirwar rairayi ce, yanzu zaka halaka. Ruwa yadda aka yi aka zuba a jarkoki an kai su an ɓoye, auna ake. Muna tafi a kan bargazal, saboda sai a shanya ruwan a zo a mutu. Ai jama'a, da ƙishirwa ta kai ni gaya, dama mun tafi da wani aboki na ya yi safarar kayan ƙanshi zai kai Libya. Na haura ta kan buhunhunan, na ji inda ruwan yake, jarkar 50 liters na dinga ɗauka ina haka in tara a baki, san ɗaga ta cik sama. Alhamdulillahi, ga natijar gata. To wannan makaranta albarkar da ta bayyana cikin ta ita ce Ashabul Kahfi. To yanzu karatun ya faɗo. Wannan dalilin yasa na gyara tarihin, saboda ana ta faɗarsa kullum kuskure cewa nan ce ta haifi can. A'a, ita ma nan haifar ta aka yi. Daga can Daru Talifi nan ta haifu, wannan ta haifi nan, wannan ɗakunan guda uku benayen nan, wannan benan shi ya haifi Ashabul Kahfi Minagi, ita kuma ta haifi Darul Hijira. Ga Darul Hijira ta kuma yanzu ta haifi, ta harba ta tafi Hadija. Ga ta ta dawo ta kuma ta haifi Jami'ar Rasuli, shi kuma ya haifi Jami'u Maidili. Ga makarantu nan suna ta haifuwa. A gurguje jama'ar Annabi, abin da yasa ne wannan tarihi muhimmi ne wallahi, don mu san girman Allah da girman manzon Allah a gun mutanen Allah, don mu yi koyi. Ƙarfe nawa yanzu?
To masu saurare, an saurari rikodin kenan daga Hukumar Lahin Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki, wanda suka yi tattaki zuwa ɗauko muku wannan kaset. Mai buƙatar irin wannan kaset sai zo Hukumar Lahin Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki, dab da masallacin Malam Sadi Alfindiki, idan ka bar asibitin yara na Marmara kan titin da zai kaka kasuwar Kurmi. Domin ƙarin bayani suka buga wayar telefon 080 88 28 29 15 ko kuma 080 91 27 47 07 ko kuma 070 41 90 0403 ko kuma 064 97 60 78. Masu saurare, a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.